Bisa dukkan alamu dai, Najeriya ba za ta iya kawar da cutar tarin fuka kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi buri zuwa shekarar 2030 ba. Masana harkar lafiya sun ce ƙasar tana gaba a kan yawan mace-mace da sanadin cutar a Afirka. Rashin fahimta da ƙarancin kuɗi da tsangwama na daga cikin manyan dalilai da ke janyo hakan. Hukumomin ƙasar na yunƙurin magance cutar ta tarin fuka a daidai lokacin da ake bikin ranar tarin fuka ta duniya. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
A 2015, Funke Sosumo ta rabu da mijinta da 'ya'yanta bayan da ta gano tana ɗauke da tarin fuka. A lokacin ta shafe makonni tana tari da rashin lafiya.
I couldn't eat.
Ta ce ba ta iya cin abinci, tari kawai take yi cikin dare, sannan ba ta iya yin barci. Ba ta iya yin wanka da kanta, sannan ta rage ƙiba sosai. Ta keɓe kanta sannan ta shafe shekara ɗaya ana mata maganin tarin fuka, ta kuma rasa aikinta.
I lost my job during
Ta ce ta rasa aikinta a lokacin da take yaƙi da tarin fuka, ba a kuma mayar mata da aikin nata ba. Amma kasancewarta wacce ta warke daga cutar, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yin magana a kai, domin akwai mutane da yawa da suka rasa ayyukansu ta wannan hanya. Gudun ƙyamatarsu ta sa ba sa yin magana akan cutar.
discrimination attached to tuberculosis.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Najeriya ce kan gaba a yawan mace-mace sakamakon tarin fuka a Afirka, kuma tana ɗaya daga cikin mafiya yawa a duniya. Jami'ai dai sun ce daga cikin matsalolin har da ƙarancin kuɗi da ƙyamar mutane da kuma rashin wayar da kai.
Not many people know that
Ta ce ba mutane da yawa ne suka san cewa idan tari ya yi tsawo har ya kai mako 2, to zai iya kasancewa tarin fuka. A maimakon su je a yi musu gwaji a asibiti a gane me ke damunsu, sai su gwammace su riƙa siyan magunguna a bakin titi kamar paracetamol.
paracetamol.
Jami'an lafiya a Najeriya sun ce ƙasar tana buƙatar dala miliyan 278 a duk shekara domin yaƙi da cutar. Amma dududu kashi 8 cikin 100 na kuɗin ne take da shi. Najeriya tana haɗa hannu da wasu ƙungiyoyi da dama domin bunƙasa faɗakarwa da neman kuɗi na yaƙi da cutar. A makon da ya gabata, an yi wa ɗaruruwan mutane gwajin cutar kyauta da ba su magani a Abuja, a lokacin wani gangami da ma'aikatar lafiya ta ƙasar da hukumar USAID suka shirya.
So we're currently funding interventions that partner with
Ta ce a halin yanzu muna taimakawa da kuɗi wajen haɗa ƙarfi da ƙananan masu sayar da magunguna, saboda wurinsu ne akasarin mutane suka fi zuwa. Muna aiki tare da ƙananan asibitoci masu zaman kansu ta yadda za su riƙa duba tarin fuka a marasa lafiya da yi musu magani.
but also to be equipped to give them the right type of care.
Ko da yake ƙwararru sun ce Najeriya za ta iya wuce shekara ta 2030 sosai kafin ta kawar da tarin fuka, an dai samu ci gaba a ƙasar, ba kamar yadda lamarin yake ba a can baya.